To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, dama Nijar da Najeriya abu ɗaya ne. Lalle akwai ƙalubale kaɗan, ba mai yawa ba, amma dai mu har yanzu ƙalubalen ba mu gan shi ba, domin abin da muke yi a da shi dai muke yi a yanzu. Shigi da ficin da muke yi a da da kasuwancin har yanzu ma shi ne tsakankanin Nijar Najeriya, kuma in Allah yarda shi zai ci gaba. To wannan sai dai mu ja hankalin wannan matasa su sani, su ɗauki darasi a kaina, ni da nake magana, kuma ni shugaban 'yan Nijar mazauna Najeriya zaɓaɓɓe wanda yanzu akan idonku aka yi. Na ce muku shekara kusan 41 ina zaune a Kano a Najeriya, ko matata ta farko 'yan Najeriya ce, matata ta biyu 'yan Najeriya ce, kuma 'ya'ya 20 na haifa da wannan mata 'yan Najeriya. Kenan ya kamata wannan matasa su daina faɗin maganganu a tsakankanin ƙasashen nan guda biyu. Ɓangaren mu Nijar, matasanmu su san me suke yi, su daina faɗin ba daɗi a kan Najeriya. Ɓangaren Najeriya su san me suke yi, su daina faɗin ba daɗi a kan Nijar. Abu ne ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ni a gurina ma babu wata ɓaraka tsakankanin shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya. Babu ɓaraka ko kaɗan. Sai dai kamar yadda na faɗa a baya, rashin fahimta, kuma rashin fahimta kuma ɓaraka ba ce. In Allah ya yarda za a fahimci juna, za a ci gaba da zumunci da kasuwanci da shigi da fici kamar yadda aka saba.